Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ina mana fata alheri gaba da Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Ci gaba da karatun da muke gabatarwa na wannan littafin sarfu. Yau bi idnillahi wa bi aunihi za mu tashi daga addarsun rabi. Darasi na huɗu cikin littafin sarfu na biyu kenan. To sai ya ce qiyasu mudari fa'ala bil fathi, qiyasin fi'li mudari'i wanda yake zuwa fa'ala bil fathi. Ya ma'aunin sa? Yace lil fi'li thulathi al mujarrad ala wazni fa'ala, ga fi'li thulathi al mujarrad wanda ba mai ƙari da komai ba, wanda ya zama ma'aunin sa fa'ala, thalathatu awzanin qiyasiyya, yana da ma'aunai guda uku na auna wanda aka auna fil mudari, amma wajen mudari sa, wa hiya dai shine yaf'ilu bil kasri ma'auni na farko, wa yaf'alu bil dhammi ma'auni na biyu, wa yaf'alu bil fathi ma'auni na uku. To sai al khulasa, ya ce al fi'lu thulathi al mujarrad min babi fa'ala, fi'li thulathi al mujarrad wanda ya zamanto min babi fa'ala, mababi fa'ala ma'auni ke wanda ma'aunin sa ya zamanto fa'ala, bi fathi al aini da bima ainin fataha, yakunu mudari'uhu ala wazni yaf'ilu, fi'li mudari'in sa yana zamantowa a kan ma'aunin yaf'ilu bil kasri da kasra fi arba'ati mawadi, a wurare huɗu. Wuri na farko, idza kana misalan wawiyan, idan ya zamanto misalin wawi. Har mun manta darasin mu na ba mun ce misal shine ma kana awwalu harfu illa, shine harafin sa na farko wanda ya zamanto illa, ko dai wawun ko ya'un. To wannan idan ya zamanto misalin wawi ne, to yana zamantowa fa'ala yaf'ilu, mithlu wasala yasil. Kaga dai wasala fa'ala, yasilu kaga asalin yausilu ne, sai aka share fa'ul fi'il, kaga yau yafsilu ilu. To wannan kenan. Illa idza kanat lamuhu harf halqiyya, sai dai idan lamun ɗinsa ya zamanto harafi ne halqi wanda kenan yake fita daga makogoro kenan. Idan aka ce lamul fi'il ma kana ainu harfu illa, kamar yadda muka karanta a baya. To a wannan fa'ala yaf'alu, a madadin fa'ala yaf'ilu sai a ce fa'ala yaf'alu, mithlu waqa'a yaqa'u. Kaga waqa'a, kaga ainun yana daga cikin huruful halqiyya wanda suke fita a makogoro. To shi yasa ba za a ce yaqi'u ba, sai dai a ce yaqa'u. Ko asalin yauqa'u ne, sai aka share fa'ul fi'il ɗin, ko yaf'alu, fa'ala yaf'alu. Saboda kaga idan aka ce yaqa'u haka ba a share komai ba, kaga yafa'u kenan zai zamanto. Ko to kaga ba zai abin nan su yaf ko ya'alu kenan zai zamanto. To yaf'alu ne, akwai abin da aka share. Wuri na farko kenan. Sai na biyu, idza kana ajwafan ya'iyan, idan ya zamanto ajwafin ya'i, ajwaf ma kana wasadu harfa illa, ko shine harafin sa na biyu wanda ya zamanto illa, ko wawu ko ya'u. To idan ya zamanto ajwafin ya'i dai, misal sara yasiru, kaga fa'ala yaf'ilu, asalin yasiru ɗin nan yaf'ilu ne, yaf'ilu asalin yasiru ne, ka gane ko? Aka yi ilanu bi taskin. Akwai abin da ake kira ilanu bi taskin. Idan harafi ya zamanto mai illa ne, sai ga mai ƙarfi a bayansa, to mai ƙarfin kuma ya samu sukuni, mai illan kuma ya samu kasra, ai ya samu harka. To akan ɗauko harkan mai illa ɗin, akan ɗauko harkan da ke kan mai illa ɗin, sai a dawo da kan harafi mai ƙarfi. Ko to kaga asalin sara yasiru yasiru, ko sara fa'ala asalin sayara ne, yasiru asalin yasiru yasiru, sai aka ɗauko kasarin yawon aka sa a sadu sai ya koma yasiru, amma asalinsa yasiru ne. To yana zamanto fa'ala yaf'ilu kenan idan ya zamanto ajwafun ya'i. Idza kana naqisan ya'iyan, idan ya zamanto naqisun ya'i, kar mu manta da darasin na basa, naqis wa ma kana akhiru harfa illa, shine wanda harafin sa na ƙarshe ya zamanto na ai harafin illa, ko wawun ko ya'i. To amma nan ya ce idan ya idza kana naqisan ya'iyan kenan, ba wawi ba kenan. Mithlu rama yarmi, kaga rama ramaya kenan, fa'ala, ko yarmi yaf'ilu, ko zai rama yarmi. Illa idza kana ainu harfa illa, sai dai idan ainun ɗinsa harfan halqiyan kai. Illa idza kana ainu harfan halqiya, sai dai idan ainun ɗinsa ya zama harfin halqi, ma'ana harafi ne wanda yake fita a makogoro, mithlu sa'a ko yas'a, kaga ainun fa'ala yaf'alu, ba a ce abun nan ɗinsu yaf'ilu ba. Fa'ala yaf'alu aidan, shi ma yakan kasance akan yaf'alu ne ba yaf'ilu. Idza sai wuri na huɗu, idza kana mudari'u lazima, idan fi'li mudha'afan lazima, idan ya zama to mudha'af, shine kar mu manta a darasin na baya, wannan Harafin aka maimaita harufa guda biyu ko, to amma ya zamanto lazim ne ba muta'addi ba, wanda ba ya samun maf'ulun bihi. Mithlu hanna yahinnu, kaga hanna yahinnu, kaga hanna nunun ɗin nan guda biyu ne, to yahinnu, kaga yahinnu yaf'ilu kenan ko. Amma wa shadda min zalika, mala ya ce 28 fi'la, ayyuka guda 28 sun saba a ka'idan nan, bidammi zo bidammi suka zo, duk da sai sun kasance mudha'afan ne, laziman ne, amma gaba ɗaya sun zamanto da damma ne. Kama shadda, can ya bayyana su a timetable, kama shadda 18 fi'lan fil wajhain, kamar yadda kuma aka samu fi'ilai guda 18 su kuma suka zamanto munafukai, suka zamanto da fuskoki guda biyu, yaf'ilu wa yaf'ulu, kama satara mubayyanan fil jadwal ati, kamar yadda dai za ga a cikin jadawal ɗin da aka bayyana, wanda duk yake da littafin kenan ko, sai ya duba jadawal ɗin, yana nan an bayyana abun nan ɗin da kyau. A muhim dai mutum ya riƙe ka'idan, in ya riƙe shi kenan ko. Yawa, sai ga amthila: wa'ada al-hurru thumma wafa, ya da yayi alkawari sai ya cika ko. Kaga ya'idu hurru thumma yafi, ya'idu ina asali yau'idu ne, kaga fa'ala yaf'ilu. La khaba man istakhara, wanda ya istihara, wanda ya nemi zaɓi, ba zai taɓa taɓewa ba. La yakhibu alladhi yastakhiru, wanda yake istihara, yake neman zaɓin Allah akan abin da zai gabatar da na halal, ba na haram da na halal ba da na mustahabi ba, to wannan ba zai taɓe ba. Kaga khaba khayaba ne ko, yakhibu yakhibu, shi ma an yi ilan bi taskin, kaga fa'ala yaf'ilu. Sai jaratul umuru bil maqadir, ayyuka sun gudana da kaddara ne, suna gudana da kaddara. Kaga tajri al umuru bil maqadir ko, kaga jara jaraya, tajri ko yajri yaf'ilu, wa al umuru bil maqadir yaf'ilu kenan. Farra al mu'minu ila rabbi, mu'min ya gudu zuwa ga Ubangiji, kaga yafirru al mu'min ila Allah, na guduwa zuwa ga Allah, farra yafirru. To kaga duka wannan sun zamanto fa'ala yaf'ilu, fa'ala yaf'ilu, sai dai fa idan suka saba ka'idan ya zamanto harfan alƙiyyan kamar yadda aka bayyana baya, shine ake samu ya zamanto fa'ala yaf'alu kenan ko, a madadin fa'ala yaf'ilu. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.